Jin ka shi wani abu ne a duniya? Eh, ka fara jin kanka ka wani ai yanzu saboda muna cakuɗe cakuɗe, shi yasa muka kasa bari mu ma ba mu yadda ba. Mun san sallan bayan da aka ce muke yi ba, sannan ga ɗan saba alƙawari, ga ɗan ga sunan dai da yawa. To saboda haka wannan shi yasa sai muna ɗari ɗari, muna da sai muna ƙoƙarin mu cike wurin da istighfari da abin da ya samu. Allah ka dai gafarta mana, Allah ka dai gafarta mana. Da mutum zai zama cikakke yadda Allah ya ce wata 4, balle ya shekara 3 ko 80, ai ba abin da zai faru. Ai ya zo a cikin firiya da tafsirin da shi Ibrahim, wani bawan Allah ya bautar Allah. Wannan bawan Allah sai Allah ya ɗauki ransa. Da ya mutu ya je lahira, aka yi hisabi, aka gawa, aka auna komi da komi lafiya da sai Allah ya ce to ku kai shi aljanna da falala na. Sai ya ce a Allah, da ibada na ne. A'a, ibada ko ce a ibada na ba ai awo ba, ai komi lafiya lafiya, ai an yi awo an gama sujjadi ya yi turu, ba wani abin da ya rage. Ya ce a dai kai ka da ibada falala. Ya ce a ibada na da Allah ce to shi ke guda mu na aiki na shi aka sa cikin ya ce ya ce sai Allah ce to ka ciro ƙwaya ido shi ƙwaya ɗaya tukuna, auna falalar da ne mashi da ido, irin moran da ya yi da ido a rayuwar shi na duniya, a auna da aikin shi. Ana sa sai ta yi haka kawai ta daga ido ɗaya aka sa, ba a zo ga ɗaya ido ba, ba a zo ga kunnu ɗaya ba, ba a zo da wannan kunnu ba, a zo haƙori ba, a zo harshe ba, ba a zo borin ba, ga su nan ba iyaka. Sai ce Allah afwa, a kan aljanna da falala. To saboda haka kaga ashe ya nuna duk ibadar da za ka yi, falalan Allah za ka ci. Kuma shi yawa Allah, a haƙƙin Allah ba zalunci. Da ya mu talaka wannan haka ya ga dama, wanda ya su masu kuɗi haka ya ga dama, ba mu ba mu ba shi haushi ya yi mu talaka, ba mu ba shi haushi ya yi mu talakawa ba, su kuma ba su burge shi ya su masu kuɗi ba. A haka ya so. Hukuncin duk abin da Allah ya a duniya ko menene, bakinmu ne da irin iliminmu, duk abin da Allah ya alkhairi. Domin ɗayan biyu ne, ko dai adalci ko kuma falala. Ka san adalci? Misali, jiya wannan rigar da sa, to wanda na cire ta mun laifi ne? Don me ba sa ta yau ba? Nawa ne, sai wanda na so in sa Allah ya bani. Wannan shi ne adalci. Kai da abinka yadda ka ga dama, to kai da su duk bayan Allah ne, yadda ya ga dama zai yi. Ya yi su mai su kuɗi, ya yi ka almaji, haka ya ga dama, da zalunci kowa ba. To su ne ba kuɗi ba, kai da bai ba ba, dan su ko sai a ce falala ne, ba wai cancanta ba ne. Saboda duk abin Allah ya kasa biyu da adalci sai falala, ba wanda yake da wani cancanta. In dai da duniya kayan tsari, to da manzo Allah ke da ita da jama'arsa. Ba wanda Allah ke so kamar manzo Allah. Daga shi har iyalansa sun rayu a duniya ne cikin buƙata har suka koma ga Allah, har suka koma ga Allah. To kai da kace kana son su, ai duk abin da ka samu kanka ai balle ne. Sai ka ce ai yanzu aka kaza, ai almajiran yanzu rayuwar da suka yi ba irin da sahabbai ba ne. Eh, gaskiya ne. Bari mu ga muku, wallahi ba wasa ba ne. Su sahabbai da manzanni da suka gabata tun daga kan ma'aiki sallallahu alaihi zuwa bayan Allah da suke ta zuwa duk zuwa shahadai na da shekaru ɗaruruwa da ke ba su da kuɗi, ko waɗanda muka same su yanzu ba su da kuɗi, ba wani abu ba ne. Lokacin Allah bai buɗe taskar duniya ba. An fahimta? Annabi ya gaya sahabbansa za a buɗe taskar duniya, za ku ga al'umma na cikin abin da suke yi na rayuwa. Ai duk talaucin ka, in ka fi waye talauci, a wani cikin yan uwanka ko aminanka ya ce maka ga kujera ake haji, saboda talauci a ƙasa za ka tafi? A me za ka tafi? Annabi ya hausa ko sahabbansa sau nan baka san kai mawadaci ba ne, saboda ka zo lokacin da Allah ya buɗe duniyar na wannan lai duk kuɗin mutum. Ko sahabban manzo Allah ne, Abdurrahman ibn Auf, irin Sayyidina Usman, za su je hajji da iyakar su dole iyakar su rabu. Za su taso tun daga Madina su zo har Makka. Mu ko muka je muna sauka tun da mu hau jirgin sama mu je Madina. Ba za mu hau wata ba, inda ka je ka ji a ka shaki da dala. Sai ka hau jirgin sama a duka.